أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a kan damar da ya ba mu ta sake haɗuwa a wannan masallaci na Sheikh Al-Marhum Abubakarin Mahmud Gumi domin mu ci gaba da tunatar da junanmu abin da Allah ya sare cikin littafin Al-Muwatta, ta'alifin Imamu Daril Hijra Malik ibn Anas ibn Malik rahimahullah. Kuma insha Allah a yau za mu tashi akan sabon kitab, kitab na 27, wanda yake da suna kamar haka: Kitabul Fara'id. Wannan littafi ne wanda ya ƙunshi bayanai game da farillai na gado. Alfara'id jam'i ne na alfarida. Alfarida kuma yana nuhin abin da yake yankakke. Allah madaukin sarki shi ya ambaci gado da farida, domin kuwa a aya ta biyu wadda madaukin sarki ya bayani game da gado ya kammala ta da faridatan min Allah, wallahu alimun hakim. So alfarida yana nuhin rabo wanda yake yankakke. Ina ana maganar ilimin rabon gado, akwai rabo gida-gida wanda maɗaukin sarki ya yanka ya ambata su, tun daga rabin dukiya, abinda ake ce ma nisfu, har 1/3 na dukiya, abinda ake ce ma thuluth, har 1/6 na dukiya, abinda ake ce ma sudus, har 1/8 na dukiya, abinda ake ce ma athumun. Ga wannan duka farillai ne yankakku. Wane ga rabonsa a cikin matsala kaza, wance ga rabonta a cikin matsala kaza. Wani an ka tattara wannan sai a ce mai alfara'id. Ilimin kuma sai a ce masa ilmul fara'id ko ilmul mirath, duk guda ne. A saboda muhimmancin wannan ilimi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙarfafa, ya ja hankali game da a bashi kulawa ta musamman, irin yadda za a baiwa Alƙur'ani mai girma kulawa, to a baiwa kuma ilmul fara'id kulawa. A Tirmidhi rahimahullah ya rawaito hadith, Nabi alaihi salatu wassalam ya ce: ta'allamul qur'ana wal fara'ida. Ku yi ƙoƙarin sanin Ƙur'ani da kyau da kyau, kuma ku yi ƙoƙarin sanin alfara'id, wanda alfara'id suna cikin Alƙur'ani mai girma. Amma kuma bayan an ce ku mai da hankali kan neman ilimin Alƙur'ani, kuma sai aka ware su aka ce ku mai da hankali kan neman ilimin gado. A wata riwaya ma shine ilimi na farko za a fara ɗaukewa cikin al'umma Annabi alaihi salatu wassalam ƙarshen duniya. Ɗauke malamai da Allah zai ta yi ɗaya ba ɗaya ya ɗauki ilimi, to ilimin gado zai zama cikin ilimoma na farko da za su fara ɓacewa a cikin duniyar musulmi. Duka matsalolin gado baki ɗayansu suna kewaya ne ƙarƙashin ayoyi guda uku na Suratun Nisa.
Aya ta farko, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unthayayn, zuwa ƙarshe. Sai mai bi mata, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. To daga nan kuma sai ƙarshen sura, yastaftunak qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halak laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun, har zuwa ƙarshe. Wannan ayoyi uku su ne jigon rabon gado na duniya baki ɗaya. Sauran matsalolin da hadisi ya ƙara ba su da yawa, don mi? Domin mahi yawan matsalolin rabon gado Allah madaukin sarki ya ambace su wannan ayoyi uku, kuma ambato wanda yake bai da wani sarƙaƙi. Shi yasa za mu ga a ƙarƙashin wannan kitab, sai can ba rasa ba, za mu cimma wani hadisi, wani athar ga magabata, amma duka bayani ne shimfiɗe. Sai ya yi bayani, ya yi bayani, sai ce duk makewaye wannan bayanin yana ƙarƙashin aya kaza da Allah ya ce kaza ta gado. A sake ɗauka kuma a tafi a tafi, sai ya sake cewa wannan yana ƙarƙashin yanki na aya kaza da abin da madaukin sarki ya ce a cikinta. So ba za mu tsawaita bayani ba sosai cikinsa, za mu tafi gehe-gehe insha Allah, yadda zai zama ya yi sauƙin a kama wani abu ciki. Amma a taƙaice, idan mutum zai karanta wannan fanni na alfara'id, ga akwai muhimman abubuwan, akwai kalmomi da a ciki waɗanda yana da kyau mutum ya san su. Idan ya san su, to insha Allah zai zama akan basira game da sha'anin wannan kitab na alfara'id. Daga cikinsu akwai sanin ana abin da ake cewa usulu as-sitta. Su ne ba da misalan huɗu daga cikinsu. Asalai ne guda shida wanda duk rabon gado yana kewaya ne a ƙarƙashinsu. Sannan akwai kalmar al'asaba, akwai kalmar zawul arham, akwai kalmar alhajbu da kashe-kashensa, akwai kalmar annashu, akwai kalmar attarika, akwai kalmar ra'asul mali, akwai kalmar baqiyatul mal. Sannan yanka je can sosai a zo ga magana at-tadakhul, at-tawafuq, at-tabayun. In mutum san abinda su wanda suka yi da wannan fanni suka nufi da wannan kalmomin, to zai taimaka ga duk abinda zai cimma. Kuma wannan ba ga wannan kitab ba, duk ma kowane babi na ilimi, bin wannan hanya din mabuɗi ne. Allah ya saka ma magabatan malaman musulunci da mafificin alkhairi akan hidimar da sun kai ma addinin musulunci da ilimin addinin musulunci. Duk kalmomin da a cikin Alƙur'ani mai girma, duk wata kalma da za a ji cewa ba kowa ce, ba a saba haɗuwa da ita ba, to akwai malaman da suka himmantu da wannan, sun ka tsame su gaba ɗai, sun ka jera su a matsayin dictionary, suka jera su irin tsarin alhuruful hija'iyya ko kuma alphabet na Larabci. Mahi kyau, mahi shahara daga cikin su ne wanda ake cewa Arragib al-Asfihani ko al-Asbihani. Ya ɗauki duk wata kalma da ake za a ji ba kowa ce, ya hitar da ita asali a Larabci mai aka nufi da ita, sannan ya Ƙur'ani ya awaitar da ita, ya alaƙata a matsayinta wuri kaza, a wuri kaza mai an matsayinta idan ta maimaitu. Abin da yake ce ma mufradatul Qur'an, Shine mafi kyawun abin da aka wallafa a wannan ɓangare. Duk haditha Annabi alaihi salatu wassalam da sahihansu da wanda adda ifai, wata kalma da za a ce wannan baƙuwa ce, ita ma za mu ga cewa Ibn al-Athir cikin an-Nihaya ya bibi waɗannan kalmomin baki ɗaya, ya tara su, ya ba da ma'anarsu. Kamar da Alƙali Iyad rahimahullah shi ma ya Masharikul Anwar, inda ya tattara duk irin waɗannan kalmomin, shi ma ya fitar da ma'anoninsu. Akwai Matali'ul Anwar, shi kuma duk kalmomin da a cikin Muwatta da Sahih Bukhari da Muslim su ne ya yi aiki a kansu. To amma wannan da muka magana na game gari, in an zo ga al'abwabul fiqhiyya, kalmomin da suka amfani da su, terms ɗin da suka amfani da su, su kuma nasu aiki daban an kai shi. Misali a Sharif wanda yake cin a Sharif al-Jurjani, ga abin da ke cin a ta'rifat, duk istilahat al-fiqhiyya na cikin al-fiqhul Islami duk ya ware su, ya hitar da manufarsu shar'ance. Hakan Ibnu Arfa rahimahullah shi ma ya yi al-hudud, ya hitar da irin waɗannan ma'anoni. Ibnu Hibban shi ma yana da Ilbatu Talaba. Duk dai wannan don ya taimaka ma mai tafiya akan hanya din. Sannan abin da aka yi na game gari kuma na duk fannonin ilmomin addini su ma an yi musu irin wannan. So almuhim ga wannan Kitabul Fara'id, wa'yancan da aka ba da misali suna cikin muhimman kalmomin da za mu haɗu da su. Kuma idan mutum ya san su ɗin a dunkule menene masu fannin suka nufi, to zai zama ya samu sauƙin fahimtar bayanan. A duka wannan bayani da za a yi a cikin Kitabul Fara'id, alhamdulillah, ɗalibin da Allah ya sa ya karanta tun daga Izziya ko ita ɗai, in ka karanta za ka zama kan basira a cikin abubuwan da za a cimma. Alai in ka samu ka gurgusa ka karanta an Risala, Alƙirawani, shi kenan. Duk wannan abubuwa ɗin da suka bayyana can, to kuma su ne nan sai can ba ka rasa ba. So za mu je a karatun na wannan karon zai ɗan fi alaƙa ga waɗanda suke ɗalibai ne ko kuma da suke cikin harkar a ilimi. Amma kuma ala kulli halin da za a yi mutum ya halarci wurin karatu ya zama halarta shi ta babu. Duk lumfashin da za ka yi cikin waɗannan mintotan alheri ne, duk sauraren ka alheri ne, duk salatin da za ka yi, kashi na abubuwa da yawa. Insha Allah da taimakon Allah za mu tafi a hankali a hankali a tare da zurfawa ba, ma'anonin su sauƙaƙa. Na'am.
A cikin wannan kashe-kashe da aka bayani, akwai
Na'am. Attarika.
A cikin wannan lokaci na
Na'am.
za a ƙara yi mana bayani cikin tarika, saboda akwai fitintunu da ke faruwa.
Na'am.
Daga cikin tarika ni yanzu haka na san lokacin shekara 5 a raba. A kamar irin wannan kyauta da gwamna yakan ba da, wasu bayan Allah za su ɗauko su ba.
An zo gaisuwa.
Sai malamin wurin ko kuma wanda daga ciki sai ya ce to ba za a raba ba sai dai a haɗe a raba gado.
A ba a tarika ba ne ga magana mahi, ba a tarika ba ne.
Abin da mamaci ya ba za a haɗa a raba gado.
Ai abinda ake ce ma tarika, abinda mamaci ya bari. Shi yasa Allah ce in taraka khairan ko kuma mimma tarak, daga nan ne aka samu kalmar a tarika. A tarika ne abinda mamaci ya bari. Da ko wanda a ƙasa ko wanda ya ka bi bashi ko pension ɗin shi ne ko gratuity ɗin shi, wannan duk a tarika ne. Amma abin da za a zo ya shigo daga baya, wannan ba a tarika ba ne. Kyautar da masu ta'aziyya za su zo su yi Don iyalin mamaci wannan ba su cikin attarika da mamaci ya bari, don bai basu ba, daga baya ne suka shigo, so ba a rabon su ma da irin formula ta rabon gado.
Wanda za a raba shi da aka ba na gobe haka ba za a
Bisa ga maslaha za a yi rabon. Maslaha ɗaya za a bi, amma ba ilhaƙin shi da kayan gado. So kamar da aka yi bayani cewa duka matsalar gado tana kewaya ne kan wa'yancan ayoyi masu girma guda uku, kuma su ne zai fara buɗa su, sannan ƙarshe sai ya ce ga madogarat na.
Ce za a yi raba daidai ne tsakanin mata da maza shi wanda irin wanda kyautar?
Shi ne gwargwaron maslahar da su masu kula da sha'anin iyalan mamaci sun haka ya dace, gwargwadon haka nan za a yi, amma dai ba formula ta rabon gado a ciki. Sannan rabon gado yana cikin matsalolin da Allah madaukin sarki shi ya jibinci raba shi da kai ne, subhanahu wa ta'ala. Nabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah ya baiwa kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙin shi. Don haka masu farilla ku ba su farillarsu, an ba su abin da ya rage kuma sai a duba wanda ya kusa cikin asibai sai ya asibci. Za mu cimma wannan insha Allah. So matsalar gado Allah shi ya raba ta da kai ne, ya ce ga masu gado, ga wanda ba su gado, kuma masu gadon wannan yanayi ga rabonsu, in yanayi ya juya ga rabonsu. Iyaka Annabi alaihi salatu wassalam a isar da saƙo da kuma zartarwa. Bismillahir rahmanir rahim. Babu mirathi sulubi. Wannan babin farko zai bayani game da gadon asulubi, gadon da za a yi na ɗiyan tsatso. Asulubu ga ya ɗauko shi ne daga ya min bayni sulubi wa tara'ib. Sau da an ce asulubu ɓangaren uba kenan, don shi da tsatso. So gadon da za a yi dalilin haihuwa kuma ɓangaren uba su ne za a yi magana, magada na tsatso, ma ɗiya ma jikoki. Ala Yahya qala Malikun inna al'amra al-mujtama alaihi indana, lalle al'amarin da aka haɗu a kan sagunmu, mana ijma'u ahlil Madina, wallazi adraktu alaihi ahlil ilmi bi baladina, kuma abun da ne riski ma'abuta ilimi a kan shi a garinmu na ina babban birnin musulunci Madina ta mai tsira da aminci. Fi fara'idil mawarith, a cikin farillai na almawarith, gadayya. Ga shi kuma almawarith jam'i ne na wancan mirathu. Almawarith matsalolin gado, ya ba al'irthu shiratat mulki daga wani hannu zuwa wani, illa ya firin jaye shiratan mulki daga wani zuwa wani sanadiyar mutuwa. Anna mirathal waladi min walidihim, gadon ɗiya ga alwaladu ga lafazi guda, amma saboda al jinsiya ce ana nufin ɗiya, shi yasa ya ce min walidihim, daga mahaifinsu. Da ai magana alwilada to ana nuhin tsatso, ba ta ɗauka komi sai tsatso. Sabanin al'ubuwa tana iya ɗaukar uba na tsatso, uba na wan uba ko kanan uba ko uba na kaka. Amma da ai magana alwaladu ko alwalid to na tsatso ne. An walidatihim, ko kuma mahaifiyarsu in ta rasu. Annahu, yadda sha'ani yake, idza tawaffa al-abu aw al-ummi, idan uba ko uwa suka rasu, wa taraka waladan, suka baɗiya, rijalan wa nisa'an, maza da mata, uka za a yi. Uba ya mutu ya baɗiya maza da mata, kowa ta mutu ta baɗiya maza da mata, to falid zakari mithlu hazzil unthayayn, yana ga namiji guda kwatankwacin rabon mace biyu. Ga mun samu wannan, ita an gama da ita. An gama ya aurore muna iskalin da ake fama da shi, ya kamata mu kula. Idan uwa ta mutu, to Ɗiyanta da za su gaje ta lizzakari za a yi. Ba na aka magana gadon li'ummai ba. Gadon li'ummai tsakanin su ne wasu wasu. Wanku ne ko ƙanin ku ya mutu, ko ya ko ƙauna ku ta mutu wadda kuke uwa guda da ita. To na aka magana gadon li'ummai cewa ba bambanci tsakanin namiji da mace. Amma in uwa ta rasu, ɗiyanta za su gade ta, to lizzakari za a yi. Kamar yadda za a yi lizzakari idan uba ya rasu. Yana da kyau mu kula da wannan don yana cikin abubuwan da ke ake yawan samun rikici kansu. In dai uwa ta mutu, ɗiyanta za su gade ta, to namiji rabon mace biyu yake da. Inda aka magana gadon li'ummai ana nuhin in su wasu ne yan uwa li'ummai tsakaninsu, amma ba in za su gadi uwarsu ba. In za su gadi uwarsu kamar za su gadi ubansu. Fa in kunna nisa'an, idan sun zamo mata ne kuma tsurarsu, ɗiya mata ko jikoki mata na ɗanka na tsatso, to falahunna thulutha ma tarak, suna da 2/3 na abunda ma tarak mamaci ya bari, ko uwa ce ko uba. An ga daga ma tarak ne aka samu attarika, abunda mamaci ya bari. Subhanallah. Eh? Wa an tsallake? Eh, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn, in sun zama mata ne daga biyu, abun da ya wuce biyu, to falahunna thulutha ma tarak. Ɗiya mata ko jikoki mata na wajen ɗanka na tsatso ba su gada dukiya gaba ɗaya, sai dai 2/3. Kun ga mun fara samun a daga cikin al'usulu a sita mun samu thuluthani, 2 over 3. Ga wannan duk kalmomin Ƙur'ani ne kamar yadda za mu cimma. Falahunna thulutha ma tarak. Wannan ɗaya isa mutum ya kama kanshi. Ɗan madaukin sarki ya ce yanzu da ruhin ka ya hita, to komi yawan abin da ka bari ya zama ma tarak. Subhanallah, ya zan a tarika, ya zan ka bar shi kayi gaba. Allah ne ambaci wannan tarkacen da a tarika. Thulutha ma taraka kenan a tark, ka bar su ka tafi. Sau da abin da a gabanka kana ta wa mu haɗa da mutane, ka kamo nan ka kamo nan, duk a tarika ne. Yanzu yanzu suna aiko ma a tarika. Wa in kanat wahidatan, idan ita ɗiya ta tsatso ta zama guda ce rak, ko kuma shaƙiƙiya ce ita kaɗai, falaha an nisfu, to tana da rabi. An ga mun samu farilla ta gaba, cewa 1 over 2, half kenan na dukiya. Allahu akbar. To fa in sharikahum ahadun, idan akwai wani can gefe wanda ya tarayya da su, bi faridatin, da wata farilla, musammatin, wadda take ambatatta, kamar wa? Kamar yanzu mutum ya mutu ya bar matar shi ta aure, ya bar ɗiya maza da mata. Ko mutum ya mutu ya bar mata aure, ya bar uwa ko uba, kuma ya bar ɗiya. Wa kana fihim zakarun, kuma ya zama akwai namiji a cikin su ɗiyan nan, to nan wurin ya za a yi? Bude abi faridati man sharikahu, sai a fara a hitar da rabon wanda ya tarayya da ɗiya. Su ɗiya ba su da farilla, ɗiya ba su da wata yankakken farilla, illa in akwai wanda ya tarayya da su wanda ba su da ƙarfin ture shi, to a ɗiya bai mai rabo ne a ba su saura. ‘Yan masu ɗaya ne shi kenan an rabe musu. Akwai magadan da ƙarfinsu ba mai iya ture su, akwai magadan da ƙarfinsu kuma yana sa a ture su, ƙarfinsu bai kai ba a iya ture su ba. Ga ɗiya duk yadda an ka juya ba su faɗuwa, ko maza ne ko mata ne, matakka ta aure ko matan aure, duk yadda an ka juya ba su haɗuwa sai sun yi gado.
Uwa da uba duk yadda an kai juya duniya sai sun yi gado. Su kenan. Duk wayanda ba wayan gaba yanayi na ba da su yi gado, yanayi na ba da a ture su. Kenan da zarar mutum ya mutu ya ɗa namiji ma guda, to in duk Gusau shaƙiƙai ne ba su da komi don ƙarhin ɗan nan. To shi ne an zo rabon gado sai a fara dubawa a ga akwai wani wanda adda wata farilla wanda ya tarayya da ɗiya. Ya akwai, kamar uwa, kamar uba, kamar ita mata ko mata, sai ta musu da nasu. Ɗiya suna gefe, an hita madun mai rabo, an hita duk abin da ya rage namu ne, lizzakar za'i. Wa kana ma baqiya ba'da zalika bainahum, abun da ya rage bayan an hita mai farilla to zai zama bainahum, tsakanin ɗiyan nan maza da mata, ala adri mawarithihim, sai a raba musu gwargwadon gadon kowa, shine lizzakari mithlu hazzil unthayayn din. Ga kenan mun samu ma baqiya, mun samu asharika a sunan duk terms ne na rabon gado: asharika, almushtarikun, sai kuma ma baqiya. Wa manzilatu waladil abna'i dhukuri, matsayin ɗiyan ɗiyanka maza, ma'ana jikokinka ta huskar ɗanka namiji, idan lam yakun dunahum waladun, idan babu ɗa banda su, ba ɗa, to kamar manzilatul waladi, kamar matsayin ɗanka ne na tsatso tsawa. Shi yasa Allah amfani da kalmar walad. Alwalad yana nufin ɗan da ya to daga zariyarka, ɗaɗa ko matakin farko ko mataki na biyu ko na uku. Ɗan ɗan ya kamace ba waladu ɗinka ba ne, tunda zariyar wani ce ba taka ba ce. Ko shi ne hikima Allah madaukin sarki cewa yusikumullahu fi auladikum. Ɗiyan tsatso, kalmar nan ta walad tana nuhin ɗa ko jika ko tattaɓa kunne. Jika in ba ɗa, tattaɓa kunne in ba jika, amma na wajen ɗiyanka maza. Me waƙa yana cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banu hunna abna'ur rijalil aba'idi. Ɗiyanmu, a ɗiyan ɗiyanmu maza ɗiyanmu ne ko, amma ɗiyan ɗiyanmu mata ɗiyan wani gida ne. In ta kama ya matsa ma sai ka ce gidanku, amma na namiji kam ka ce a gidansu, don gidansu ne a wanda za. Zukuruhum ka zukurihim, mazan iya jikoki, mazan jikoki na iyanka maza, ka zukurihim, kamar ɗiyanka ne maza na tsatsonka. Sau kenan mi kenan, in ba ɗanka, jikanka in yana nan gado ya tabbata gare, amma na wajen ɗa namiji. Wa inathuhum ka inathihim, matansu kuma su jikokin kamar mata ne na ɗiyanka, kamar mata wanda ɗiyanka na tsatsonka. Jikokinka ba su da bambanci da ɗiyanka, amma dai a kula cewa in na ɗanka ne namiji, yadda jikan ya ka ɗa namiji take za ta tsaya madadin ɗiyarka ta tsatsonka. Yarithuna kama yarithun, suna gado irin yadda ɗiyan na asali ke gado. Wa yahjubun, masha Allah, kuma mun zo kalmar alhajibu, sha makancewa. Tun daga Izziya mun karanta alhajibu ismani, hajbu iskadin, hajbu naqli, wajibul iskad. To wa yahjabuna kama yahjubun, jikoki suna sha makance waɗanda ɗiyan tsatso ka sha makancewa. Misali, mamaci ya rasu, yana da ‘yan uwa shaƙiƙai kuma maza ma, amma sai ya zama jikoki ne akwai.